Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Zawarci. Mallakar Mrs. Sadauki. Ni ta ce kyamara a nan take karatun da Bafulatana ta koya min ya dawo min, wato yanar gizo-gizo da na gani a ƙofar ɗakinmu. Aikin Gwaggo Hajara ce, so take ta bayar ni ga 'yarta lesbian. Tunanina ne ya yanke sa'ilin da na ga an ɗauko Ma'ida an miƙa wani dattijo ita, inda ya soma magana: "Kyautar Munira ta iso, ina sanar da ku cewa za a yi shagalin cinye abin sacrifice a can ƙauyenmu a bisa bishiyar mangwaro na." Faɗar haka ya sa na fahimci cewa shi ne mai garin da Yaya Khalid ya bani labari. Da wani mugun sauri na ja baya sakamakon ido huɗu da muka yi da wata tsohuwa. Da sauri na ruga a guje ganin ta nufo inda nake. Ina kawowa daidai inda zan bi na sauko, kawai sai na yi tsalle don na dire, saboda muddin na ce a hankali zan sauko tabbas sai ta cafke ni. Ina ta jiran na ji na faɗa ƙasa, sai kuma na ji wani sabon al'amari, gani a tsaye tak cikin iska tamkar wata tsuntsuwa. A hankali kuwa na ji ƙafafuna suna sauka ƙasa, abin da ya yi matuƙar bani mamaki kenan, amma na watsar saboda tunanin cinye Ma'ida da na ji suna yi. Ko da na koma ɗaki kasa bacci na yi, sakamakon goshina da na ji yana ta zugi. Ga wani ƙaton ƙurji da ya fito min tsakiyar goshina. A wahalce na miƙe na je na ɗauko madubi don ganin wace sarautar Allah ce ta fito min lokaci guda. Cike da razani na saki madubin ya tarwatse sakamakon abin da idona ya yi tozali da shi a bayana. Hakan kuma ya yi daidai da ɗaukewar wutar lantarkin gidanmu. Na dafe gefen zuciyata ina jin tamkar za ta faɗo ƙasa. Haka na ci gaba da zama cikin duhu har goshin asuba, sai bayan na yi sallah ne ma na samu bacci ya ɗauke ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji muryar mama a kaina. A tsorace na miƙe ina zarar ido, sai na ga ta yi baya da sauri. Murya na rawa ta soma nuna waje: "Wace ce ke sharar tsakar gida alhalin ga kuma kinan kwance kina bacci?" Sai kuma ta fita a guje, ni ma na take mata baya. Ina fita tsakar gida daidai lokacin wata iri na tana mai ɓacewa a gaban idona. Mama ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Sai ki tsorata ni mana, ashe yanzu kika kwanta." Sai ta wuce abinta ta bar ni da tunanin shin wace ce to wannan mai kama da ni. Ɗakinmu na koma na shiga toilet ina wanka. Wani irin yanayi ne na ji a jikina tamkar iska ta kaɗa. Babu shiri na ɗaura tawul na fito. Ina tsaka da saka kaya mama ta shigo. A yanayinta zan iya fahimtar ba lau ba. Ta ce, "Ki fito falo, Gwaggo Hajara na son ganinki." Da to kawai na amsa bayan na saka kaya na fito. Yadda na ga kaf ahalin gidan har da Daɗi, kawai sai na ji gabana ya faɗi. Ban ida ɗimaucewa ba sai da muka haɗa ido da tsohuwar jiya wacce na gani a duniyar matsafa. Ina tsaka da tunanin me ya kawo ta nan gidan, sai na ji muryar Gwaggo Hajara na cewa, "Mamu, ga duka ahalin gidan." Wacce aka kira da Mamu ta wani tsuke baki tare da haɗe rai tana mai ci gaba da kallo na. A yadda ta kafe ni ɗin ya sa duk kowa ya maido da dubansa gare ni. A daidai wannan lokacin na fahimci tabbas abin da ya kawo ta gidan. Sai dai kafin ta kai ga yin magana, goshina ya soma yin haske, wanda kuma na yi imanin cewa normal mutum ya yi kaɗan ya gansa, sai iya su kaɗai mugayen kawai, Mamu, Gwaggo Hajara da kuma Munira. A tare a lokaci guda duk suka miƙe tsaye yayin da Ma'ida ta faɗi ƙasa ta soma kuka. Mahaifiyarta Sakinatu ta nufe ta. Wani murmushin mugunta na yi daidai lokacin da wani matashin mutum ya shigo yana cewa, "Mamu, na gaji da jira a ƙofar gida, shine na shigo." Sakinatu ta ce, "Abbas, na shiga uku, zo ka ga halin da Ma'ida take ciki, bakinta na fitar da kumfa." A rikice shi ma ya nufi Ma'idar. A nan take kuma na fahimci wato ɗan Mamu ne. Ko kafin ya kai ga taɓa Ma'ida, na yi amfani da hasken da ke fitar min a tsakiyar goshi na shaƙi wuyan Mamu. Sai ga muryar Mamun raɗam A bakin Ma'ida ta soma yin magana. Dukkan mutanen falon suka mayar da dubansu ga Ma'ida, in ka cire ni da na kafe Mamu da ido ina juya masarrafar furucinta. Tuni Ma'ida ta soma yin magana, tana bayar da tarihin rayuwarsu tun tana 'yar ƙaramarta, amma kuma muryar Mamu ce raɗam ke fitowa. Kai tsaye za a ce Mamu ce ke tona wa kanta asiri da kanta ta wani salo. Tun lokacin da Abbas ya kawo min Sakinatu matsayin matar da zai aura, Allah ya ɗora min muguwar sha'awarta. Na yi ƙoƙarin hana shi aurenta gudun kar mu haɗa mata da shi mu zo muna kishi. Da a ce bai aure ta ba, iya ni ɗaya kawai zan ci moriyar gangar jikinta. Duk wata hanyar da na ɓullo wa Abbas, amma sai da ya auro ta. Bayan auren sosai na yi ƙoƙarin kusantar ta, amma abu ya ci tura. Dole na bi ta wani salon. Ina bata waken da na tsafe, sai na ce ta dafa min shi. Ta wannan hanyar ce nake morarta. Duk wannan bai ishe ni ba, sai da na kwaɗaitu da ‘yarta, ba ma ni kaɗai ba, har da Munira da kuma Hajara, kai har da ma ƙanwata Rahamu. Duk muka shigar da ruhinmu cikin gangar jikin Ma'ida muna cutar da ita. Duk rashin lafiyar da take yi mu ne sila, saboda ta wannan hanyar ce kawai Sakinatu za ta dinga kashe kuɗin albashinta wurin sayawa ‘yarta magani. Ni ce kuma na hana Abbas tallafa mata, na juyar da kwanyarsa ya bar kula da su. Hatta canjin wurin aikinsa ni ce na tsara komai, saboda nan zindar na fahimci Sakinatu na da alaƙa da wani tsaftataccen ruhi mai warware duk aikin da na yi a jikinta. Shiru Ma'ida ta yi, ta ƙi magana, sai Mamu da ke wani dantse haƙori duk don kai ta sake faɗar wani sirri ne. Ni kuma na fi damuwa ma da shi sirrin wanda ba ta son faɗar. Cike da mugunta na ci gaba da matse mata maƙoshi, wanda ya kai ta da kama wuyanta tana wani gurnani. Kar ki kai ni bango, menene haɗina da ke? Ina ce Hajara ce ta illata ahalinku, to ki je can ki ji da ita, ki bar ni haka, zan tafi da ahalina. Ni ma Ma'ida ta sake faɗa tare da soma yin kuka. A daidai wannan lokaci ne kuma Hajiya Ammi, Habiba da kuma Khalid suka shigo falon. Da dukkan alamu Mama Safinatu ce ta kira su. Mamu ta zube gwiwoyinta ƙasa kafin kuma muryarta ta ci gaba da fitowa a bakin Ma'ida. Hajara ce ta sayar da mahaifar Habiba a gurin matsafa, shi yasa ba ta haihuwa, kuma hatta rashin auren Safinatu ita ce sila. Ta yi amfani da mugun sihiri wanda ba Safinatu ba hatta ɗiyan ɗiyanta, kai duk wani da ya fito ta tsatsanta asirin zai dinga bibiyar su, ko sun yi aure sai ya mutu. Kaf zuri'ar Safinatu cikin zawarci za su ƙare. Tunda ta soma bankaɗo sirrin Gwaggo Hajara, sai ta wani je za ta kama Ma'ida. Ban san ta yaya ba, kawai dai na juya fuskata ɓangarenta, sai kawai hasken goshina ya dabaibaye ƙafafunta ta faɗi tim. Amma don ƙarfin hali irin na mayi, haka Hajara ta ja ciki ta rufe bakinta. Ma'ida na sakin murmushin mugunta. Na saka Ma'idai ta gantsara mata cizo a hannu, wanda sai da fatar hannunta ta zaɓule tsokar naman hannun Hajara. Sai ga ta kuma a bakin Mamu tana tauna ta, hatta jinin bakinta ya ɓata ba na Ma'ida ba. Bayan ta cinye naman ne sai kuma Ma'ida ta ci gaba da yin magana, yayin da Mamu ke nuna ƙaton cikin Sakinatu. Hatta cikin da ke jikinki ni ce nan na hana shi zuwa duniya. In kun je asibiti kuwa ni ce ke ɓata abin scanning ɗin likitoci su nuna lafiyarki lau. Ki sani Sakinatu, na tsane ki, ban ƙaunar ki har abada, ba zan bari ki haihu da Abbas ɗina ba. In kin ga kin haifi cikin nan, tabbas cikin biyun nan ɗaya ya faru, ko dai na mutu ko kuma kin yarda kin rabu da ɗana Abbas. Ta ƙarashe maganar cikin wani sauti wanda ya saka labulayen ɗakin tashi sama, yayin da hotunan da ke manne a bangon duk suka faɗo. Mamu ta wani miƙe a tsiyace tana juya ido ta ɗauki siffarta ta mugunta. Fuskarta ta yi wani irin baƙi, gashinta ya koma fari, kai ta buɗe baki ta soma yin wasu ɗalasiman tsafi tare da soma yin magana biyu da bakinta da kuma na Ma'ida. Duk furucin da ke fitowa a kuma daidai lokacin guda. Tun da kika yi silar tona min asiri, zan kashe ‘yarki, ke ma ki je da baƙin cikin nan. Ta yi furucin tare da fesar da wata wuta daga bakinta ta zuba jikin Ma'ida, amma abin mamaki Munira ce ta ƙwala wani uban ihu tare da faɗuwa ƙasa tana fisge-fisge. Gwaggo Hajara ma ta ɗauki siffarta suka soma yin dambe, sai dai kash, duk yadda Ƙware wurin sarrafa tsafi, Mamu uwarta ce wurin mugunta. A gaban idon kowa Munira ta mutu, bakinta na fita da wata baƙar kumfa. Illa ga Fawad. Da sauri na yi baya zan faɗi, amma Ammi Habiba ta riƙo ni tana ce min sannu, kamar wata yarinyar goye na ƙanƙame ta ina cewa kaina ke ciwo kuma idona ban gani sosai. Za su dawo normal, ta faɗa tana mai ƙara rungume ni tsam a jikinta tsawon kamar minti 10 kafin na buɗe idona. Duk kusan kowa na wurin kuka yake. Sakinatu ta kira ƙanwarta Nafisa, wacce tuni ta yi aure har da 'yarta. Babu ɓata lokaci ta zo gidan namu wanda ya zama kamar na makoki. Ko da yake hakan ce ma duk da mutuwar ta Munira, iya Gwaggo Hajara kawai ta damu da haka. Nafisa na shigowa Sakinatu ta wani tashi da ƙaton cikinta ta je ta rungume ta tare da soma bata labarin komai. Ita kuwa inda Mamu ta bingire tana bacci ta duba kafin ta mayar da duban ga Abbas wanda ya yi zaman 'yan bori yana zubar hawaye. Ba za a jira sai ta mutu ba, kawai Abbas ɗin ya sake ki, wannan shine ya dace, cewar Nafisa. Abbas da firgici a fuskarsa ya ce, wallahi ba zan iya sakin Kinat ba. Ya zama dole ka sake ni Abbas, na gaji da jigilar cikin nan, sama da shekara 5 ina ɗauke da shi, ko dai cikin aljan ai na isa haife shi. Ammi Habiba ta dube ni ta ce, Sairat, ya kike ganin wannan lamarin? Kai tsaye na ce, ai zai sake ta ne yanzun nan kuwa, wa'adin auren nasu saura minti 5 kacal. Duk suka maido dubansu a kaina. Cikin ɓacin rai Abbas ya nuna ni da yatsa ya ce, ke ƙaramar matsafiya, baki isa ki yanke min hukunci. Bai ƙarasa maganar shi ba Sakinatu ta saki wani uban ihu tare da zubewa ƙasa kamar mai taɓin hankali. Haka ta cire rigar jikinta ta yi saura sai bra kawai. Abbas ya nufe ta da niyyar mayar mata da rigar, amma yadda cikin Sakinatu ya yi wani shuwu ya ƙara girma da tsayi ya katse masa hanzari tamkar randar ruwa. Haka cikin ya koma, sai tsugurniya yake yana sama da ƙasa sai ka ce wanda aka sa ma kiɗa. Ita kuwa sai ihu take tana, Abbas ka cece ni, wallahi muddin ‘yar uwata ta mutu kotu ce za ta raba mu, ka sake mana dan jaraba ka ce ba za ka iya ba. Ni na fi kowa sanin Mamu tunda a gaban idona ta zama macijiya. Lokacin da na ƙa'ide yana cika Abbas ya ce, na sake ki saki ɗaya. Rufewar bakinsa ta yi daidai da zubewar cikin Sakinatu wanda ba komai ba ne a ciki sai zallar ruwa da jini. Haka suka dinga gangara suna kewaye Mamu har cikin nata ya koma normal, yayin da ita kuma Mamu ta buɗe ido taram waɗanda suke sak na macijiya. Cikin azaba take magana, kai cona ni Ladidi, gashi zan bar duniya ban shirya ba. Abbas, me yasa ka sake ta? Ina duk soyayyar da kake yi mata? Sanin cewa kana mugun son ta yasa muka yi yarjejeniya da baƙaƙen aljanu, sai gashi abin ya zo ta baibai a gaban kowa Mamu ta soma rikiɗa daga mutum zuwa macijiya mai cike da rauni. Da bala'in gudu ta fice ta bar falon ta haye bishiyar mangwaro. Ko minti 2 ba a yi ba aka kira wayar Abbas ana shaida masa mutuwar Mamu. Daga can ƙauye ya fita kamar wani zararre. Sai a lokacin kuma duk muka tsira wa Hajara ido. A kunyace ta sinne kai cike da iya sarrafa tunani. Na yi amfani da muryar Daɗi ya ce, Hajara, na yi miki saki ɗaiɗai har uku. Na tsinke duk igiyoyi uku. Na sake ki ɗaya, na sake ki biyu, na sake ki uku. A razane ta ɗago ta dube shi kafin ta ja gawar Munira ƙi ta fice. Ita ma ta bishiyar mangwaro ta bi waɗanda kuma a nan take ya ɓace ya bar tsakar gidan. Tamkar yadda in an kashe wutar murhu biɗiɗin sirati ke tashi, haka gidanmu ya ɗauki wani yanayi, duk wata iskar guba ta soma ficewa. Khalid ya taso zuwa inda Daɗi ya zube ya soma yi masa karatun Alƙur'ani. Daga ƙarshe kuma ya soma tofi da ruwa ya yi masa ya sha. Ya ja wata doguwar ajiyar zuciya ya ce, ita waccan har yanzu tana kwance ba ku duba ta? Yana nufin Ma'ida. Kallon ta kawai na yi ta tashi zaune suka rungume juna ita da mahaifiyarta. Da za su tafi ne na ce ya kamata a kai ta asibiti a duba ta, gangar jikinta duk a gajiye take. Sakinatu ta yi godiya har suna kai bakin ƙofa na ce, ke Ma'ida. Ta yi wani irin juyowa na gyara tsayuwa na ce, ke me kike jira da ba za ki fitar da ƙazamin rubinki a jikin 'yar mutane ba? Dama yanzu zan tafi, Ƙanwar mamu ta faɗa wacce ita ɗaya ta yi saura. Babu shiri kuma ta fice daga jikin Ma'ida. Na sakar mata murmushi kafin su tafi. Muna haɗa ido da Khalid na ga yana min wani kallo mai saman ruwa. Sai na ji duk babu daɗi. Na sunne kai kawai har suka bar gidan. Bai min kallo mai kyau ba, ballantana magana mai daɗi. Bayan sallar magariba ne na ɗauko jakata ta makaranta na soma duba tsofaffin littattafai na. Saura kwana 3 mu koma makaranta. Ban san me yasa ba wannan karon sai na ji ban zumuɗin zuwa, ƙila kuma don na faɗa soyayya ne. Ina tsaka da gyaran mama ta shigo ta zauna kusa da ni, ta yi shiru can kuma ta yi gyaran murya ta ce, "Sairat, mun yi magana da Ammi Habiba ta ce ya kamata a kai ki can ƙauye wurin dangin mahaifinki." Na ɗago na dube ta na ce, "Amma ba a nan dangin suke ba, kaka ce kawai fa ke ƙauye." "I, wurinta za ki je, dama gobe tun da safe Khalid zai zo sai ku tafi tare tun da shi ya san gidan." Na ja wata ajiyar zuciya jin tare za mu je da shi. Ta shafi gashina ta ce, "Da buƙatar ki je can ɗin tunda an ɗauki lokaci baki je ba, kuma abin da ya faru yau kwanyarki na buƙatar sarari." "To mama, me yasa ba za mu je da Bashir ba?" "A'a, shi ba yanzu ba, ƙila dai bayan jarrabawar ku." "To Allah ya kai mu." "Amin." Shiru ta ratsa kafin ta je ta ɗauki wata jaka ta saka min kayana. Ko da muka ci abinci muka yi sallah sai na ɓingire da bacci. Washe gari tun bayan sallar asuba na yi wanka na shirya tsaf cikin riga da wando jeans baƙi da riga fara. Ƙarfe 7 na safe sai ga Khalid kuwa ya zo. Anti Murjanatu ce ta zuba mana abin da muka ci kafin mama ta yi mana rakiya har bakin ƙofa inda mai adaidaita ke jiran mu. Har da kuɗi ta bani sannan muka shiga dukkan mu a baya. Ina lura yadda Khalid ke yi min wani kallon ƙasa-ƙasa, fuskar nan tasa a murtuƙe. Na san duk hakan bai rasa nasaba da yanayin shigata. A haka dai mai ɗan sawun ya kai mu tashar mota. Bayan Khalid ya shaida ƙauyen da za mu je aka nuna mana motar da za mu shiga. Yadda abin yake babu tsari maza da mata ya saka shi jan tsaki ya fi shurin masaki. Kujera ta kusan windo ya umarce ni da na zauna, shi kuma ya zauna gefe na. Muna nan zaune har motar ta cika aka soma tafiya. Karen direba ya soma karɓar kuɗin mota ne har ya zo gare mu yana kallo na ya ce, "Yar Baturiya, a kawo kuɗin mota." Cike da masifa Khalid ya soma magana kafin ya biya kuɗin mu. Ya juyo yana hararana. Ni dai ban ce komai ba sai jakata da na ƙanƙame. Ana ta kwasar gudu da mu tun ina kallon hanya har na gaji na soma jin bacci. Ban san ya aka yi har na faɗa jikin yaya Khalid ba, sai da na farka na ga yadda duk na kwanta a jikinsa. Tuni kuma an kawo mutane na ta sauka. Jakar hannuna ya karɓa yana cewa, "Tashi mu fita." Sai da na miƙe ya saka ni gaba kamar wata 'yarsa sannan muka fito ɗin. Daga nan tafiyar ƙasa muka yi har zuwa gidan kaka mahaifiyar mahaifina. Shi ya yi sallama ta yi saurin ajiye moɗar hannunta wacce take shan ruwa ta amsa murmushi kan fuskarta. Tabarma ta shimfiɗa mana a inuwar kurna. Haka kawai na ji kaina na ciwo ba tare da na san dalili ba. Bayan an yi 'yan gaishe-gaishe ne ta bayar da umarnin a kamo kaji a yanka mana, amma kafin nan sai aka kawo mana fura har da ƙanƙara. Khalid ya ce, "Kaka, wai me yasa kika fi son ƙauyen nan fiye da can cikin gari? Gidanku nan ɗin ne ƙauye, ga wuta ga famfo, to me muka rasa da zan yi ta zama can nesa da dangina?" Ya yi murmushi kafin ya ce, "Har yanzu gargajiya na burge ki dai." Daga nan ban sake sanin abin da suka tattauna ba sakamakon wani bacci mai nauyi da ya ɗauke ni, mai cike da abubuwan ban al'ajabi. Ko da na farka ban ga Khalid ba, sai kaka ta sakar min murmushi ta ce, "Kin sha bacci har zanen tabarma ya fito miki gefen fuska." Na dafe kaina da na ji yana ɗan rage ciwo na ce, "Yunwa fa nake ji, har yanzu ba a gama dafa kajin?" Sauran maganar ce ta maƙale min a maƙoshi sakamakon ganin yaya Khalid ya fito daga banɗaki daga shi sai gajeren wando. Faffaɗan ƙirjinsa mai yalwar gargasa sai wani sheƙi take, sajensa da madaidaicin gemunsa na ɗigar ruwa. A yadda yake a haka ɗin nan za ka rantse ya kai shekara 30. Mugun kallo da ya watsa min ya sa na yi saurin ɗauke idona a kansa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba za na